Za mu zo mu yi magana akan gidan tsuntsu. Gidan tsuntsu kala biyu. Akwai gidan tsuntsu wanda an saka a jikin bishiya a bakin ruwa, wannan aikinsa daban. Gidan tsuntsun da aka yi a cikin gari, wanda yake saman bishiya a cikin gari, shi zan zo bayar. Me za ka yi da shi? Wanda komai da komai naka ba ci gaba, sai dai wahala. Duk abin da ka yi in ya fara kyau sai ya lalace. Kar ka yi wata wata. Allah kuma ya sa mu dace. Gidan tsuntsu, ka sa wanda zai tsinko maka gidan tsuntsu, ko guda ɗaya, ko guda ɗaya ka samu ka tsinka. Ka nema mangal ko mukuba ko saman gas, ka ga addu'anka. Ni wane kaza. Idan ka roki Allah a cikin gidan tsuntsu, ka faɗi uzurinka, ka tofa, sai ka ɗora ta akan wuta. In ka ɗora ta akan wuta, sai ka nema ƙaramin sanda. Sandan ta kasance ɗanyen sanda, kar ya kasance busasshen sanda. Sai ka ringa dukan gidan tsuntsu kana wargaza shi, ka dukan gidan tsuntsu kana wargaza shi, ka dukan gidan tsuntsu kana wargaza gidan tsuntsu. Zai ƙone, zai ƙare, zai haɗu da ka wargaza. Mai gida, za ka ga abun mamaki. A wannan satin, a wannan lokacin za ka ji jikinka lafiya ƙalau. Tun lokacin za ka san ɗaurin da aka yi maka, bakin da aka yi maka, idon da yake jikinka, turarenka da suka mutu, duka za ka ji jikinka na fara samun lafiya. Ko macen da bata samu aure ta ɗauka ta yi, namijin da bai samu aure ya ɗauka ta yi, wanda yake cikin haƙulla ya ɗauka ya yi, ni na bayar kuma ka gwada. In bai yi ba, ka kira lambar 08141943486. Billahi lazi zai yi da yardan Ubangiji.